أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواجا من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. ثمانية أزواج من الدآن اثنين ومن المعاز اثنين. Allah maɗaukin sarki har ila yau yana ƙalubalantar waɗancan kafirai wanda suke haramta wasu dabbobi daban, su ce wannan maza ne kaɗai za su ci namansu, wannan kuwa mata ne, a banda mata, wannan kuma wato in sun mutu wato za a yi tarayya tsakanin maza da mata, ko kuma dai suna haramta abin da Allah bai haramta ba, suna kuma halasta abin da Allah wato ya haramta. Shi ne Allah da saki yake kalubalantar suke cewa, yake cewa to su dai dabbobin nan samaniya ta azwajin, dabbobin nan sun fi takwas ne, asnaf ma'ana sun fi kamar jinsi jinsi takwas ne. Minad dani, a cikin tumakai zaujain sulaim akwai aure biyu, akwai tinkiya, akwai rago. Wa miyar ma'azi, a cikin kuma kadduwai jajayen awaki kenan, su ma isnain, su ma jinsi biyu ne, akwai akuya, akwai ɗan taure. Ce ya ƙul ya Muhammad liman harama zukur al'am, ya Rasulullah ka gaya musu, ka faɗa ma waɗanda suka haramta cin naman mazan dabbobin nan, tare ta wani lokacin su haramta cin naman mazan dabbobi, tare ta kuma wani lokacin ina su hana cin wato a naman matan dabbobin nan. Sannan kuma suka jingina haka suke cewa wai Allah ne ya umarce su da su irin wannan hukunci din. To gaya musu, a zakaraini harrama amul unsurai, shin mazan ne, wato mazan a tumaki ne, kama ce ragunan ne da kuma wato ‘yan tauran ne Allah ya haramta, koko matan ne Allah ya haramta, ma'ana da tumakan da kuma ƙadduwan su biyun ne Allah ya haramta. Eh, amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko a'a abin da mahaifan matan ya tattaro a ciki na daga namiji ne ko mace shine Allah ya haramta a ciki. Nabbi'uni, ku bani labari bi ilmin, na ilmi fa amma an kaifi taharimi zalika, dangane da haramcin wato haka din, yanda Allah ya ka haramta haka din, ku ba mu labari yanda Allah ya haramta. In kuntum sadiqina, in kun zamanto ku masu gaskiya ne fiye cikin sa. Alma'ana, ma'ana shine min aina ja tahrim, ina ne wannan haramcin ya zo, ku ba mu labari. Fa in kana min qibalil zukuri, idan taɓarayin mazan ne, to fa jami'u zukuri haramun, to dukkanin mazan dabbobi ma haramun ne gabaki ɗaya, ba ko wata ƙwaya ɗaya ce ka ina ce a ita wannan banda ita ba, ba kuma shi wannan banda shi ba. Awul unusati, ko a'a in matan ne ma, to fa jami'ul inasi, to dukkanin matan dabbobi Haramun ne. A wishtamalat a wishtimalil rahimi, ko kuma abin da wato abin da ke cikin mahaifansu, mahaifadobin ya ka tattaro. Fazzaujani fa min aina takhsis, wato to da haka wannan keɓancewan ina ne ku samo shi, a ina samu? Ba dai daga Allah ba ne. Shi Allah bai haramta ba, amma ku ko kun ce abu kaza haram ne, abu kaza halas ne. Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Yace wa min al-iblis nayn, daga cikin raƙuma kuma ila yau akwai jinsi biyu su ma, akwai raƙumi, akwai raƙuma mace kenan, akwai mace raƙumi, akwai namijin raƙumi. Wa min al-baqari nayn, kuma ila yau a cikin shanu ma akwai jinsi guda biyu su ma, akwai sa, akwai karsana. Ƙul, ka ce ya Rasulullahi, ka gaya ma mutanen nan masu haramta waɗannan dabbobi ɗin, a zakaraini harama amil unsayai, shin mazan raƙuman nan ne da mazan shanun su ne Allah ya haramta? Amil unsayai ko a'a matan raƙuman ne da kuma mazan shanun su ne Allah ya haramta? Amma shtamalat alaihi arhamul insayin, ko kuma a'a abin da wato a mahaifan waɗannan matan ya ka tattaro shi ne aka haramta. Bal am yana da ma'anan bal am kuntum shada, ko ku a'a kuna gurin, kuna gurin izuwar sakum Allah bi haza, yayin da Allah ya muku umarni da haka din, wannan haramcin kuna gurin ne? A wani gu aka yi wannan rijeniya tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala a tahrimi na haramta wani abu, fa atamattum zalika, hadda za ku dogaro, hadda za ku yi dogaro da haka din. La a'a, bal antum kazibuna fi, ai ku masu ƙarya ne a cikin sa kawai. To faman azlam, babu wani mafi zalunci, babu wani mutum mafi zalunci mimman iftara ala Allah kaziba, kamar wanda yake kirkira ma Allah ƙarya bi zalika da kadin, kuma yana kiran ƙarya ne li dillan nasa, domin ya ƙasar da mutane bi gairi ilmin, ba ta da ilimi ba. Inna Allah la Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shaida mutanen da suke azzalimai. Na'am.
قل لا أجد ما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Na'am. Qul, gaya musu, la ajidu fima uhiya ilayya, ni fa ban samu ba cikin abin da aka yi mun wahayi, ban samu wani abu ba muharraman wanda aka haramta shi ala da'imin a bisa wani abinci da amu wanda ake cinsa, illa an ya kuna, sai dai in ya kasance mai tatun mutacce ne. Shikenan a cikin da irin waɗannan dabbobin ne da aka kawo a jinsin nan guda takwas ko akwai tinkiya, akwai rago biyu kenan, akwai akuya, akwai ɗan taure huɗu kenan, akwai sa, akwai saniya shida, akwai raƙumi, akwai raƙuma, shine takwas ɗin. To duk a cikin su ni ban samu ba, in ji Allah. Ka gaya musu ni ban samu ba inda Allah ya ce waɗannan abubuwan dukkanin su haramun ne cikin abin da aka yi min wahayi. Muharrama a da'imin yad'amu illa an yakuna, sai dai in ya kasance mutacce ne.
To idan ko matacce ne, to wannan shine aka ce to wannan haramun ne kawai. Au daman masfuhan, ko kuma jini mai zuba, ma'ana jini kala biyu ne. Akwai jini a kamar abin da shafi hanta da saifa, wannan jini ne wato sandararre wanda yake cikin dabba. To sannan kuma ila yau kuma akwai jinin da wato akwai jini wanda dole da shi za a dafa nama. Ba za a ce idan an yanka dabba a ce wannan jinin na jikinta ce duk wani jini sai an kwashe baki ɗaya a ce ba za a ci ba ban da shi. A'a, idan aka yanka dabban jinin da yake zuba shine haramun. Kamar yadda wasu suke tara shi ko sai su sandar da shi, sai su dafa shi sai ya sandare, sai a je sai su dafa shi kamar yadda sai ya koma kamar hanta ana ci. To wannan haramun ne, wannan Allah ne ya haramta tunda ce masfuhan. To amma kamar su waɗancan sauran jinin, musamman ma yadda zuwa cikin hadisi annabi ke cewa a uhilla lana maitatani waddan mani, yake cewa an halasta mana abubuwa guda biyu, wato matattu guda biyu da kuma jini guda biyu. Yace fa ammal maitatani, amma matattun nan guda biyu, yace faljaradu a walhutu ko kuma wasanku, akwai fara da kuma kifi. Wannan ko su mutu wannan kawai annabi ya ce a ci, eh matattun su kenan. Sai kuma damman jini guda biyu, yace fadalu wal Kabiru, akwai hanta da saifa. To waɗannan Allah ya halasta su, annabi ya ce an halasta mana waɗannan abubuwan guda biyun nan. To sai dai wannan kawai, amma in bana su to ba a haramta wani ba. Aw lahabi kinziri, ko kuma naman alade, ko naman alade, fa innahu, domin cewa shi naman alade wato rijisun haramun ne. Aw kuma fiskan, ko kuma fasikanci, ko kuma abin da aka yanka shi a bisa fita hanyar Allah, ma'ana abin halas ne, amma kuma an yanka shi ba ta inda Allah ya halasta a yanka ba. Shi ne ce fiskan ɗin shi ne uhilla li ghairin lahi bihi, wanda aka yanka shi ba da sunan wani Allah, wato da sunan wani Allah, kamar akuya. Ai akuya halasta ne a gare mu in an yanka a ciko, sai ƙwace kuma an yanka ta da sunan gunki, to kaga wannan ai ba za a ci ba. Ko kuma a yanka ta ta ƙeya, shi ma wannan ba za a ci ba. To da dai sauransu dai, kaga wannan a su ne kawai aka haramta din. Ita to famanur ɗurra, amma wanda aka wato buƙatar da wanda aka buƙatar da shi shay'an, wato zuwa cin wani abu min ma zuki daga abin da aka fata fa aka rauye ci gaira bagin, ba tare da yana azzalimi ba, wala adin, ba kuma dan ta'adda ba, ma'ana wanda ke ƙetar iyaka ba. To fa inna rabbaka, lalle Ubangijinka gafurun, mai gafara ne lahu a gare shi, ma akalla abin da ya ce rahim, mai jin kai ne. Abin da ake nufi a nan gurin shine wanda yake bukatu kenan, a sanya mashi wata bukatuwa, kamar mutum da tafiya ta kama shi, kamar da ne bayanin kwanaki, ka cikin daji sai bukatu ta kama ka, gashi kana jin yunwa, matuƙar jin yunwa, kuma ya zama to babu rayuwa bayan nan, za ka iya mutuwa idan fa ka ƙara kamar minti 30 ko awa ɗaya ma, hankalinka zai iya gushewa har mutum ya kai ga mutuwa ba. To ka fi tafiya sai kawai Allah ya sa kai kicibir da mushen jaki ko kuma mushen akuya ko dai mushen da wani dabba dai misali.
Ko kuma dai irin da dabbobin da Allah ya haramta a ci, sai kai wato sai kuka haɗu da shi. To shikenan, in kana da abin gashi, yanka kawai, feɗe shi kawai, ka gasa ka ci. Amma nan da Allah ce gaira bagin, banda zalimi, wala adin, banda kuma mai ƙetar iyaka, ɗan ta'adda ko ɗan fashi. Mutum ya je fashi ne ko kuma ya je zalunci wani gari, wannan matsalar da ta same shi, to ba zai ci ba, ko zai mutu sai dai ko ya mutu haka, amma ba zai ci ba. Eh, ba zai ci ba. Ko mutum ya je gulma wani gari, garin dawowa wannan abin ya kama shi, wannan matsalar kama shi, ma wannan ba zai ci ba. Eh, duka wannan ba zai ba. Amma in dai haka nan kawai ne, mutum ya je kasuwanci ne ko kuma ya je zumunci ne da sauransu, ya kira a in wannan abin ya kama ita, ya kira zai iya ci. Ya ce a wato wailu hika lima zikira bisanti kulli zinabin min sibai. Sannan kuma a sunna, a hadisi, an riskar da dukkanin ma'aboci fika, duk wanda yake da fika daga cikin a jinsin zakuna, wa mukallabi, da kuma mai da kuma wato kaman masu haƙo abin nan kumba, daga masu kumba daga cikin tsuntsaye. Ya ce ka sakari, kaman shahu, wa nasari, da kuma jinsin su angulu, a walwada waɗu, walwada waɗu, da shine a wannan jemage, da jemage. Wa za mazhabul Imam Malik, Imam Shafi. Amma wannan a cikin mazhabin Imam Shafi kenan. Dukkanin su cin su ma haramun ne. Amma a gurin Imam Malik to ya ce dukkanin tsuntsaye sun halasta a ci. Sai dai jemage din kawai, waɗa waɗa ɗin shi ne. Yace to amma shi wannan cin sa makaruhi ne, ma'ana ba dai haram ne, amma kuma makaruhi ne. Yace kuma wa jami'u sibai makaruhun ma'adar kalbil insi wal qirdu. Yace amma dukkanin wato dabbobi waɗanda suke da wato kumba, kumba su ne wanda su ba suna da kafa da irin kafa akuya ba, a ranar wanda suna da farce ne. To a gurin Imam Malik wannan dukkanin su cin su makaruhi ne kawai, karahiya da shi. Yace amma ma'adar kalbul wansi, banda karen gida, karnuka wanda muke wato ma ba da su kenan, wal qirdu, da kuma buri. Fa fihi ma qawlani. Yace to amma a cikin karnukan nan an yi maganganu biyu, bil harami, bil hurmati, da haramcin sama, wal karati, da karhanci. Wa ammal kailu wal bigalu wal hamir al unsiya. Yace amma kaman doki da alfadari da jaki na gida, fa mashahuru mazhabu Maliku annaha Muharram. Wannan a mazhabin Imam Malik gaba ɗayan sa haramun ne kawai, su haramun ne gaba kiɗa cin haramun ne. Amma ya ce wa mashahuru mazhabin Shafi'i, amma a mashahuru mazhabin Imam Shafi'i ibahatul kayl, ya halasta cin doki, shi halas ne, amma dunal bagali wal hamir, kuma bayan wato alfadari da jaki, to su ne kawai aka haramta. Su ne wannan na.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Na ya ce wa alal ladzina hadu, wato yana ga kan waɗanda zamanto Yahudawa, ma'ana wanda suka wato su Yahudawa kenan ko, haramna kullu zi zufrin, su ma waɗannan duka mun haramta musu cin dukkanin ma'abocin kumba din. Wa huwa shine malam tafariqu asabi abu, wato dukkan abin da ainihin yatsansa bai rabuwa, kal ibili, kamar raƙumi, wanne ami, da kuma wato wannan na'am, wannan ƙatuwar tsuntsun nan jimina, yawa da ita wa miyar Bakari. Kuma sannan har ila yau mun haramta musu cin saniya, wal ganami, da akuya, duka haramna alaihim, mun haramta musu shuhumuhuma, mun haramta musu cin kitsan su ma. Amfani da kitsan su haramun ne. Asarubu wa shahami kal kulli, dukkanin wato kitsan su haramun ne kawai, illa ma hamat zuhurhuma, sai dai kitsan da ya kaɗan makale a bayan naman su. Abin da ya zama to dai babu dai ba makawa, dole sai da shi ne za a dafa, to shi ne kawai. Amma dai ainihin kitsan to haramun ne kitsan nasu gaba kiɗa. Su ma ɗin me yasa aka haramta? Irin ƙetare iyakar da zalunci irin nasu shine yasa Allah ya haramta musu haka din. Saboda suna kashe annabawa. Shine ma allaka bihaminu, wato kitsan da ya kaɗan makalu a jikin nama, to sai dai shi kawai. Amma dai gundarin kitsan dai, to wannan shi ma wannan haramun ne. Awul hawaya, ko kuma wato kitsan da ya kalilbe uwar hanji. Kitsan da ya lulluɓe uwar hanji, al'am'a jamal hawaya au hawayatu au makatar da bi azami, ko kuma kitsan da ya cuɗanya da ƙashi minu a gare shi, a wani shahamul aliyati, shine wato kitsan cinya. Fa innahu ahlal hawstu, to wannan duka an halasta a gare su. To lokacin da aka halasta, duk da haka da ke mutane ne marasa jin magana, shi ke ce to ta da an halarta mana cin wannan kitsan, to sai su cire kitsan. In suka cire kitsan, sai su je sai su narka shi. In su narka shi sai ya kyau, su gyara shi, sai suna kaiwa kasuwa ana siyarwa, sai suna cin kuɗin shi. Wai a tambaye su, ah to ku ya aka kuke yi wannan? Su ce a'a, ai mu naman ne aka, ai mu kitsan ne aka hauta mana ci, wato ba wai kuɗin shi ba, a'a naman ne aka hauta. To bai wude kenan. To shine sai su kama cin ainihin kuɗin nashi. To shine sai Allah ya ka wato halaka su. Allah ya ce to a zalika jazainahum, wannan shine muka saka musu, ma'ana shine muka musu sakayya su wannan haramci din da muka yi bi bagayin, saboda zaluncin su kawai. Sanadiyar zaluncin su wato da fasikancin su. Wa inna la sadiquna, Allah ya hakika mu masu gaskiya ne fi akbarina, a cikin labarukan mu, wa mawa'idina, da kuma narkon azaban mu. Na'am.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Na'am. Na'am. Fa in kazzabuka, idan sun kareta kai Rasulullahi, fi ma ita bihi, cikin abin da ka zo da shi, fa kullum ka ce da su rabbukum zu rahmatin wasi'a, ubangijin ku dai ma'aboci rahama ne mai yalwa, haisu lam yu'ajilakum bil uqubati, ta inda Allah ba zai gaggauta muku yin uquba ba. Wa fihi taladdufan bi du'aihim ila al-iman, a cikin shi, a cikin wannan magana akwai wato tausasa musu da kiransu zuwa imani. Wala yuraddu ba'asahu, ba mai juyar da azaban Ubangiji, iza ja, in ya zo azaban, anil qawmil mujrimina, wato gabarin mutanen da suke kafirai. Duk mutumin da ya kafirce, in azaba ta zo masa, to babu wanda ya sai ce zai juyar da wannan azaban wato a zuwa wani gurin kuma. Na'am.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Na'am. Allah ce a suke cewa wai sai ya ƙulin lazina asharaku law sha Allahu ma ashrakna nahnu wala aba'una wala hamna min shay'in. Allah ce sai ya ƙulin lazina asharaku, da sannu da za su yi suke yin shirkan nan, ma'ana wannan mushrikan nan, wai zaka suna cewa wai a law sha Allah, ai da Allah ya so, ma ashrakana, ba za mu shirka ma yi, ma'ana a wala aba'un, haka nan ma babannin musulma din da ba su shirkan ba, wala haramna min shay'in, sannan kuma da ba mu haramta wani abu ba. Wai su nufin su shirkar da suke yi da kuma haramta abubuwan da suke yi haka wato Allah ne ya so su yi din, sannan kuma Allah ya yarda da abin da suke yi, shi sa suke yi. Da Allah bai so ba, ai da ba su yi ba. To ga wannan wato suna faɗin wannan abin ne kawai wai domin su bayyana da cewa su da suke kan gaskiya, wai ko sannan suna da har uzurin da za su iya kawowa a cikin wannan mummunan tunanin nasu, wai ai Allah ne sa, eh haka ne, suna yin da'awan haka ɗin kenan. Kun ga a cikin musulman ma akwai masu da'awa irin wannan, su da ake kiransu kadariya. Kadariya wai ai duk wanda ya zama musulmi, in ji su ko ba, to ba zai shiga wuta ba, saboda duk wani abu da ya aikata Allah ne ya kaddara ya aikata. Ma'ana mutum ya sha giya, ya yi caca, ya yi zina da sauransu, duk wannan ba zai hana shi shiga aljanna ba, saboda Allah ne ya kaddara mushi ya kaddara. Tabbas haka ne, sa da gaskiya, Allah ne ya kaddara mutum ya je yi. To amma ai Allah ya baka zaɓi guda biyu ko? Yace inna hadina sabila in ma shakira wa in ma kafura. Ai Ubangiji ce to na baka hanyoyi guda biyu. Inna hadaina sabila ko? Na shi da su hanya guda biyu, to menene? In ma shakira wa in ma kafura. Wa hadainahu najdain, kuma har ila yau Allah ya faɗa. Ko da mutum zama to wato mai godiya, ko kuma mutum zama to ya butulce mana iman da Allah ya masa. Kuma sannan har ila yau wa hadainahu najdain, mun shi yadda mutum hanyoyi guda biyu. Kai da ka zo duniya shikenan, Ubangiji ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka ilimi, ya baka fahimta, ya baka kunne, ya baka ido, ya baka baki. To shikenan sai ya baka akan cewa kai zaba, bai tilasta ka ba kamar yadda ya tilasta mala'iku ko? Shi mala'ika ma gaba ɗaya ma shi an cire mashi ma duk wani son zuciya ma gaba ɗaya. Duk inda mala'ika yake shi gaba ɗaya ma wata tunanin saɓon Allah ma bai da shi gaba kida. Mala'ika ba? To, saboda mene shi mala'ika hatta yin wani da kawai abincin shi tasbihi ne. Da ya ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, sai ji kawai kamar ya koshi kawai. Ya ji kawai daɗin abinci a bakin shi kawai yana ci, shi yasa su ba ci abinci. Kaga su gaba ɗaya gisu ba akan su yi saɓon Allah ba ne. Na biyu, kamar dabbobi misali. Dabba ita wato Ubangiji ya yi ta ne kawai domin a yanka a ci. Su ma suna bautan Allah, su wannan kawai haƙurin da za su yi a yanka su ɗin, su kuma shi ne bautan Allah su. Amma su wasu kan yi zalunci, amma zaluncin bai kai zaluncin ɗan adam ba. Amma Allah masaki da ya yi mu sai ya sanya mu a doron ƙasa, ya ba mu tunani, ya ba mu hankali, ya ba mu ilimi, ya ba mu kunne. Shi yasa Allah madauki sarki ke cewa a Mun sanya wa mutum mene? Harshe, wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Ko mun sanya ma mutum harshe, mun sanya mashi ido, kafafuwa guda biyu, ko da komai, mun baka hankali yadda zaka hankalta ka zama to mene? Mai tunani, ka gane cewa hanyar da kake kai hanyar gaskiya ne ko kuma hanyar ƙarya ne. Ai ko mu a yanzu haka mutum akwai aikin da zai yi a tambaye a can, idan Allah kai aikin da kake yi ɗin nan aikin Allah ne ko aikin shedan ne? Mutum shi ya riga ya sani, in dai har zai faɗi gaskiya, ya riga ya san wani aikin da yake yi ba aikin Allah yake ba kawai. Ko ma wane ne kawai shi kai, ko da a ce arne ne, kirista ne ko a tambaye shi, kai tsakaninka da Allah wannan hanyar Allah kake yi? Shi ya riga ya sani, zai ce a'a, ba hanyar Allah ba ne. To ashe kenan Allah wanda sarki ya yi ma komai kowa, ya ba kowa zaɓi ne kawai. Eh, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halas a bayyane take kuma haram a bayyane take. Duk wanda yake aikata haram ya sani, wanda yake aikata haram ya sani. Yawwa, shi yasa idan halas ne zaga mutum ya fito fili yana aikatawa a filin Allah ta'ala. Amma idan haramun ne zaga ana buya. Misali, a ce mace ce ba mai aure ba ta cikin shege, za ta fito ta nuna? To inda aure fa za ka kawai tana ma shiga cikin jama'a abinta ba ta ma damuwa, ta san tana da miji. To haka ne fa abin yake. To waɗannan da suke cewa wai lausha a rabbuna ko wai da a ce Ubangijinmu ya so, a sai kullu na asharaku ma ko lausha Allahu ma asharakana, wai da Allah ya so da bai shirkan ba.
ما أشركنا
Ashe su kan sun riga sun san suna kan hanyar banza ne, suna kan shirkan yayi. Haka nan babannin su su ma suna kai. Allah ce to a rabu da su ai. Ai wannan shine ma tabbacin cewa mutum ya tabe. Kazalika Allah ce to kama kan yayi, kama ka zama haula'i, kamar irin inda waɗannan mutane suke shirye ƙarya, suke cewa haka Allah ya so, ai Allah ne ya sa su yi. Haka da ma ka zama lazina bai kabale, haka ma wanda suka zo gabanin su ai suke ƙaryar nan, suke ƙaita manzanni, hatta zaqu ba su sai su ɗanɗani azaban mu, muka ɗanɗana musu azaba. Wanda ka ce da su ya Rasulullahi hal indakum min ilmin, da ku ce haka ne Allah ne ya sa ku bai, shin kuna da wata masaniya ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin akwai wani ilimi a gare ku? Kama a ce kuna da littafi ne? Ku kawo mana hujja mana a rubuce, bi anna Allah radin bi zalika, cewa Allah ya yarda da haka, wannan aikin da kuke aikatawa, a kawo mana shi mu gani. Fatukuru lana, sai ku fito mana da shi ilimin, a gaya mana shi mu gani. Ai la ilma indakum, ba ku ilimi a gurin ku. In antum in tattabi'una ko ba komai ko suke bi ba waɗancan mushrikan illa zanna, sai dai kawai zato.
Eh.
Kuma wa in antum, ku ba ku akan komai illa takhrusun, sai dai kirkiran ƙarya kawai, ƙarya ce kawai zunzurutu ga tanan kawai suke aikatawa, cewa wai ko Allah ne yasa, ai da Allah bai kuma ai da tun kawo ma su yi aikin da ma su mutu ba, ai shikenan. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهديكم أجمعين.
Na'am. Allah ta kulka ga musu ya Rasulullahi, in lam takul lahum hujjatun, idan ba su ma da hujja akai, ta fallahi hujjatul baliga, hujja cikakkiya tana gurin Allah ne subhanahu wataala, ta Allah ce.
Sallallahu alaihi
Shi ma Allah sai ya mayar musu da irin inda suka ba shi amsa, irin suka yi. Yace to ai tun haka ne, shi ma ai Allah ce falau sha'a, ai shi ma din Allah da ya so hidayatukum, shi da ku, ai lahada kuma da ma'ina, da ya shi da kuɗin baki ɗaya, da ya shi da ku baki ɗaya. Shi kuma shari'a ta Allah wato wani baiwa ce Allah yake wa bayansa. Wato a da a ce duniya babu mutane batattu, an gane ko?
Da bautan Allah ma ba za a rinka yi shi ba gaba ɗaya. Dalili, ai in baka samun kishi akan abu, baka jajircewa akai. Yanzu misali, da a ce babu talakawa a duniya, to da ba mai zagewa iya neman kuɗi. An gane ko? To amma saboda talaucin nan mutane suna ganin yadda talaka yake shan wahala, shi yasa kuma kowa yake dagewa shi ma sai zama mai kuɗi. Eh, saboda wannan wahalan ya bata. To haka abin yake. Kuma ila yau shi wannan kafircin, kafirin nan da ake magana sun fa ninninka musulmai fiye wajen ninki 10. Idan ka lura da yawan Yahudawa da yawan Kiristoci da yawan 'yan baron ma da mushrikai kenan, to za ga ai musulmai ma guda nawa ne? 'Yan tsiraru ne kawai a duniya. Kuma ko da ƙasashe ne ka zuwa gani ƙasashen musulmai a cikin ƙasa wajen 200 da ɗoriya ko 300 da ɗoriya ko 400, to ƙasa musulmai nawa ne? Ko ƙasa 20 ba ta yi ba. Sai da ce ko da ƙasa dai akwai da musulman jefi jefi haka musulmai tsaro sauransu. Amma a ce ƙasa ne musulmai ne a 90% kai ɗaiɗaiku ne kawai ƙasashen. Eh, to don haka Allah ke cewa da Allah ya so shi da ku da ya shi da kuɗin baki da. Na.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Na. Qul halumma a shuhada'akum, ka ce musu ku kawo shaidunku mana. Eh, ku zo da masu ku shaida. Eh, allazina yashhaduna, wanda za su shaida a cewa annallaha harama haza, Allah shine ya haramta wannan abin da kuke haramtawa din, ku kawo shaida don kun isa. Eh, fa in shaidu, idan ma sun kawo shaidan ma sun yi shaidan, to kai ya Rasulullahi fala tashhad ma'ahu, kakka shaida ta da su, kakka yadda ƙarya suke yi. Wala tabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kada ka bi soyayyen zukatan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Wallazina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su imani da lahira ba. Eh, wa hum su bi rabbihim ya'dilun, suna bauɗewa ga hanyar Ubangiji su, ma'ana suna yin shirka. Su ne waɗannan kafirai din. Na'am.
قل تعالى واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون.
Na'am. A kul da ya musu, ta'ala ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaykum, in karanta muku abin da Allah ya haramta, abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Shine na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da komai. Eh, ma'ana ku zama kun kaɗai ta Allah, ɗaya kenan. Wa asinu bil walidayni, sannan su kuma iyaye a kyauta musu isa da kyautawa. Wato kyauta ma iyaye abu ne wanda Allah suke a kodayaushe in zai magana ani budullah ko Allah zaka ji yana cewa ka gode mun anishkurli wal walidayka, ka gode mun ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, makoma a gare take. Ko ina ka ji Allah ya ce a gode mishi, to zaka ji na magana gode wa iyaye. Har mu samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai babban sahabi, wato wannan sahabi zamanto a lokacin mutuwa ta ya zo masa, Sai a matan ta aika gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullahi, ka zo fa, Ka'abu yana kan zai cika.
Sallallahu
Annabi ya tura sahabbai lallai a je gurin shi a laƙana mashi kalmar shahada. Aje aka laƙana masa kalmar shahada, ya kasa daga murya a bakinsa. Ai da shi yayi kalmar shahada, ya ce ai an danna harshen ne, in ji shi. In zai kama sai da harshen yana danne. Ai sauri aje a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sauri ya zo, ya ce mashi ka ce ashhadu Allah ila illallah. Yace ba zan iya ba, harshen yana danne ne. Shi kenan annabi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan kenan zai mutu kafiri kenan. Inna lillahi wa kenan annabi sallama ya kira matarsa ya ce ke ko menene aikin ban Allah nan? Ta ce ya rasulullahi, wallahi tun da muke bai taɓa fashin sallah a bayan ka ba. Tun da muke a bai taɓa wato zalunta na ba. Hasali ma duk wasu ayyuka da aka yi kullum sai yayi sadaka. Shikenan sai Allah sama ya ce haka ne. Ce to ina mahaifiyar take? Sai ce eh, mahaifiyar tana bayan gari. Tana ne? Ai ta je ta yi buka ne a can, ta koma can. Ya ce to ga fa inda matsalar take nan. A shikenan sai Annabi sallama sai ya aika a je a kira ita wannan mahaifiyar nashi. Aka yi aka aika ta ce ita ba za ta zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce mata faɗanta ne zai rasu ba yanzu nan, kuma yana neman wato a taimako na gaggawa, ta zo yanzu nan. Ta ce ba za ta zo ba. Shikenan sai annabi ce shikenan sai na baka ce manzan Allah ya kira ki ki ce ba ki zo ba. Ta za ta kawai yaka za ta kuma ce ko da ki wuce ko fiye mata kai. Ta wuce ran ta bace ta zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ke ko wannan ba Allah me ne miki har ki koma bayan gari? Take cewa wannan ba Allah ka gan shi ya fifita matan shi a kaina. Wai kamar ni nan yake cewa wai ban isa ba, matan ta isa. Da haka shi yasa na bar musu gidan kawai. Tunda da ya fifita matan shi a kaina. Shikenan an ce to gashi ne yanzu ne yana kan a gargarar mutuwa, ki yafe mishi. Ta ce ba zan yafe ba. Ki yafe mishi. Ta ce ba zan yafe ba. Ce dan bai mutu fa wuta ba zai fada. Ta ce eh, na yadda ya fada wutar. Ce to shikenan. Annabi ce to tun da haka ne kafin ya fada wutan Allah ni bar zan fara kona shi. Annabi ya sa sahabbai su je suka ɗebo ice. Tun ba kafin ya mutu ba su ɗebo ice kawai ya ce to a kunna wuta. A haɗa ga ta gafa a gabanta an ɗauko wani ɗa. Eh, ya Rasulullah, ina za ka yi ca? Kini to ya bai mushi. Tun ya mutu kuna tun yana ma da rai za mu fara ƙona shi tukuna. Ce ɗan na wani za ƙona ce ƙwarai kuwa ce to na bai mushi.
Allahu akbar.
Na bai mushi. Tana faɗin haka sai kawai a jikwa ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Allah.
Shi kenan kawai yana faɗin wannan kalman kawai sai kawai ya rasu. To shine fa bayan an shirya shi annabi sallallahu alaihi wasallam an je annabi sallallahu alaihi ya raka gawansa an je aka rufe shi. Annabi sallallahu alaihi to lokacin da ake rufe sai ya miƙe ci jama'a bayan ya musu wa'azi ya wa'azi ya wa'azi ya wa'azi ya ce ku sani cewa haƙƙin iyaye a gare ku ga dai ɗa namiji babu wani mafi girma ga ɗa namiji kamar haƙƙin iyayensa.
Duk wanda ya rage ya sake ya mutu iyayen suna cikin a kinsa, to ba zai shiga aljanna ba. Lalle mutum ya yi ƙoƙari ya kyautata ma iyayensa su rabu lafiya. Yace duk wanda ya mutu iyayen suna fushi da shi, to ba zai taba shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ke cewa wa ahsinu bil walidayni, ko iyaye a kyauta musu, kuma wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ƴaƴanku bil wa'di, da burnewa da ransu, akai su da ransu, min ajali imlaq, wasa diyar talauci. Kuma wannan abin da ake fama da shi kenan a wannan zamani. Talauci ya sa mutum ya kashe ɗan shi. To kisan ɗa ba wai a'a kawai mutum ya kama ɗan shi ne ya kashe shi ba. To amma su a wancan zamanin suna kashe ƴaƴan ne, mu kuma nan sai a aka mana wani irin samfuri, in macen ma ta samu cikin ma sai a je sai a zubar. Wai yanzu in na ƴaƴa kaza, to ni ba ni da kuɗin da zan ci da su, ba ni da kuɗin da zan ɗauki ɗawainiyansu da sauransu da sauransu. Allah ce to ai ba kai ne kake ainihin wato a ci da su ba, na halin narzuqukum, ni nake azurta ku wa iyawu da su ƴaƴan naku ma. Mu din mu ne muke azurta ku da su ƴaƴan naku. Kuma a ko da yake shi tazara na haihuwa wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, amma mutum ce gaba ki kawai ya tsaye da haihuwa gaba ɗaya, to a baka san wane ne zai raine ka ba nan gaba. Ta iya yiwuwa ƙaramin ɗanka wanda ɗin nan ne ka hana shi fitowa a duniya, wataƙila shi ne zai raine ka. Kuma kamar yadda wani sahabi ya zama manzo Allah ya zo ga annabi ke cewa ya Rasulullahi, ya ce mu mun kasance muna yi ma matan mu azalu. Ya ce ya Rasulullahi, annabi ce kai tsaya ku ji, in fa Allah ya yi niyyar halittar ɗa fa sai ya halicce shi. Ba azalo ba, ko kowane magani mutum zai sha, in Allah ya yi niyyar wannan ɗan zai fito sai ya fito. Dan haka kawai duk wanda Allah ba kawai gode ma Allah. Sannan kuma kai mishi roƙon shiriya. Dan shi ne kawai, shi yaro arziki ne, yara arziki ne. Amma ko akwai yaran da to Allah dai ya kyauta. Dan haka arzikin shi ne a matsayinmu na iyaye maza, to mu ƙoƙari duk yaran da Allah ba mu, wato nuna mun gode ma Allah mai saki kai. Abin da ya shafi ilimin su, a ilimin nan guda biyu ko a ilimin zamani da ilimin addini, ka dai nuna da kai ba su ƙoƙarin ka, shirya na Allah ne. In Allah ya shirya maka su shikenan, alhamdulillah. In kuma a'a bai shirya ba, to shikenan, kai da kai ba ƙoƙarin ka dai. Dama mutum ba ta ƙoƙarin shi yake yi sai ya ban ma Allah rabuwa. Shine kawai Allah ya sa mu dace. Ita kuma wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanci alfasha, shine manyan kaba'ira, shine kaman zina. Ma zahara minha, abin da ya bayyana gare ta, wa ma badana, da kuma abin da ya buya. Wala taqtulun nafsa allati harama Allah illa bil haqi, kada kuma ku rinka kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da haƙi. Haƙƙin shine mene? Kaman wato a sakayya, mutum ya kashe, kaga dole shi ma za a kashe shi. Wannan kenan. Da kuma haddin ridda, in mutum ya yi ridda ya ba addini, shi ma wannan za a fille kansa. Warjamul muhsinin, a muhsinin, da kuma jefe wanda ya zina yana da aure, a jefe shi har ya mutu. To su ne kaɗai kawai Allah ya ce a kashe su. Amma kamar yadda irin su Turji suke yi, a zo gari gaba ki ɗaya kawai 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 gaba ɗaya mutanen a kashe su haka nan kawai. Su kansu idan kama su wa'annan mutanen su muku laifin me? Ba sani ba, ba sani ba. Ka gani? Ko kuma kawai wani kawai ya ɗauki ƙwaduban wasu matasa ya ba su ƙwaya su sha, ya ce musu to duk wanda ba na son shi a raina kawai shi kenan zan ba kuɗi kawai kawai ku je ku kashe shi. A wayi gari kawai sai dai kawai ku ce ai wannan kashe shi, a rasa kuma suwa su kashe shi. To duk wani abubuwan haramun ne kashe mutum haka nan kawai. Haramun ne. Allah ce zalikum, wannan a wasakun bihi, shine Allah ya yaka umarce ku da shi, la'allakum ta'qiluna, ku za ku zamanto masu lura, masu hankali, wato ku Lura ku dina waɗannan wato wannan ayyuka din. Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Na'am. Allah ya ce wa taqrabu mal yatima, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dai da abin da zai gyara dukiyar, mana da wani a ci gaba, abin da zai haɓaka dukiyar ya yalwatu. To Allah cewa bai kada ku ma kusance shi, in dai kun san za ku cinye dukiyar ne, to kada a wato a kusa ma da dukiyar kusa ka zo da ita ma, a samu mai amana a bashi dukiyar maraya har lokacin da zai girma, a danka mashi kayansa. Amma yanzu zamanin da muke ciki, wani Allah Allah ba yake a bashi, ya je karo aure, ya ke abu da abubuwan da zai yi, sai yaron ya girma kuma kawai mutum ya shiru kawai, ya hana shi dukiyar gaba ki ko shi kenan, kuma bai ma san ma ya aka yi ba. Za a je lahira. A dukiyar maraya masifa ce. Idan mutum ya ɗauka ya haɗa da dukiyarsa, to tana cinye dukiyar na gaba ɗaya. Za ta haɗa da dukiyar da ita dukiyar maraya za ta cinye daga baki ɗaya. To da idan aka ɗauki dukiyar maraya, in kuɗi ne, ka yi ƙoƙarin siyan kadara ko a je mai, ko gona, in kuɗin da yawa samu wani gida siya mai, zuba kawai yan haya, shi kenan yana tasowa kawai wannan gidan ka ne, shi kenan. Shi ko wannan kuɗin haya da ake badawa, ana badawa ana gyara gidan, ana badawa ana gyara gidan, ka dai ya rushe da sauransu. Sannan kuma inda kuɗi, inda yawa kuɗin, ana biya mashi kuɗin makaranta, ya tsaya mashi akan ilimi da sauransu. Kaga kawai in ya taso yana da kadaran shi gashi nan, ɗan gona ne ma a je a nuna mashi bakin nashi lafiya lau. Ba wai cin amana ba. Wannan kenan. Yace to a illa batihi asa, sai dai da abin da zai gyara dukiya, hatta ya buluga ashuddahu, har sai yaron shi marayan ya kai karfinsa ta inda zai ya balaga. To malamai sun ce balagan yaro irin wannan shekara 18 ne a gurin Imam Malik, kuma kamar Imam Shafi'i shi ko yana magana cewa 15 ne ma. To Allahu a'lamu dai. Yace wa auful kaila, ku cika ma'auni mudu, ku cika mudu, wal mizana, da kuma sikeli. Mizan ya ɗaukar sikeli, yana kuma ɗaukar tape wanda ake gwaji na koda yadi ne ko kuma fili in za a yi. Kun sa akwai wanda ma hata magwajin fili shi ma aka yi ojoro. Akan tauye ko? To Allah kyauta. Haka nan ma yadi shi ma. To dai duka Allah ya ce kowanne wato a cika shi. Bilqisdi da adalci, wa tarkul bukusi, da barin baksi, da barin tauyewa. Yace kuma la nukallifu nafsa illa wus'aha, amma ba ma kalfa marai wani abu sai dai abin za ta iya. Daqatuha, abin ta iya fi zalika a cikin kadin. Fa in aqda fil kaili wal wazani wallahu ya'lamu sihhata niyyatihi. Idan mutum ya kuskure a cikin awo ko kuma wato awo na sikeli ko na tape ɗin da sauransu ko na kwano, in mutum ya kuskure wani abu ɗan kaɗan haka garin abu ɗin nashi ɗin ya shigo naka ba mai yawa ba, shi dai Allah ya riga ya san ingancin niyyarka. Allah ya san niyyarka. In Allah daman ya riga ya san cewa kai ba kai niyyan wannan abin naka ɗin ya shiga cikin nashin ba ne. Da haka fala mu'akazata alaihi, wato Ubangiji ba zai kama shi da laifin cewa ya ci kayan wani akan haramun ba a irin wannan fa'amu. Amma kamar yadda muke yanzu, sai ga wai a'a muna da kwano ne guda biyu na awo. Kwanan auna da kwanan aunarwa. In an kawo maka kaya, shi wancan ya auno Masaran shi ko dawon shi ko shinkafan shi kwano 12 ne. To da ka zo kai kuma za ka auna kawai, sai kawai ka ɗau ƙaton kwano sai ka auna, sai ga ya kawo kwano 9.
Haka suke yi.
Wallahi ba na mantawa, Allah ya gafarta ma mahaifinmu. Akwai lokacin da ya bani masara, ya ce lokacin da ya ce a ji a aunar, ya ka auni kwano 10, sai ce an ƙara kwano 12. Na san ma an auna ma biyar ma 10 ta fito. Kuma haka ne abin yake. Aje aka auna kuma wallahi sai gashi kwano 9 har da rabi. Kwano 12 fa a gaba na ya auna kuma da kwanon miya. Sai gashi kwano 10, sai gashi kwano 9 da rabi.
Kwanon miyan kala kala.
To shi ne sai da na gaya mashi, malam kaga kaga ce to ina waɗannan masu awo ba sai da addu'a ba.
Kuma da yawa.
Ya ce da muna sa ai da wuya ma zai ka kai 10 ma. To gani?
Da 10 ne 8 zai koma ma.
To gani? To abin da ake ciki da shi ake ciki kenan. Kuma sannan har ila kuma in ka je kuma gurin su ka je auna. Ko?
Sai su ɗauko.
In ka je zan ɗauko ƙaramin kwano sai su auna maka. In ka je in ka auna kwano 10 ne a gunsu, to ka zo ko in kana gwadawa za ka ga kwano 8 ne ko 9.
Haka suke yi.
To da Allah wani wasu irin rayuwa ce. Allah shi kyauta. Eh, wa idza qultum, kuma Allah ya ce idan za ku yi magana to fi hukumi, a gurin hukunci, ma'ana an kira ka zaka shaida a gurin hukuma ko an gairi ko waninsa, to fa adlu, shi ma wannan ku yi adalci, bai sirke ku yi gaskiyan lamari, walau kana za qurba, ko da ku wanda za ku yi mashi shaida ma'abocin kusanci ne, shi mara gaskiya ne, to ku faɗi gaskiya, abin da kai ka sani kawai ka faɗa. Eh, kuma ko da shi mara gaskiya a ɗan uwanka ne, kuma ko da mai gaskiya ɗan uwanka ne, ko kuma mara gaskiya ɗan uwanka ne, ko ma dai wane ne ma dai kawai ka faɗi gaskiya, in ji Allah. Eh, kuma wa bi ahdillahi aufu, kuma sannan alƙawarin Allah ku cika alƙawarin Allah. Zalikum wasaqum bihi, har ila dai hakan dai Allah ya ka umarce ku da shi, la'allakum tadhakkarun, ko za ku zamanto masu azantuwa a ko gyaru. Na To alhamdulillah.
Lokaci ya yi.
Abin da muka tare Allah ka wa sa, abin da muka kuskure Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواجا من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ثمانية أزواج من الدآن اثنين ومن المعز اثنين. Allah maɗaukin sarki har ila yau yana ƙalubalantar waɗancan.